Malam, ka ambaci tafsiri da sauran karantarwa. Malam, wani kira za ka yi wa su kukan ku malamai cewar a riƙa lura da fatawa, cewar ba kowace fatawa ne ya kamata a fito da ita ba in ba ga ahalinta ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan yana daga cikin abu wanda malam sami za ka ci aka wannan. In ka duba marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kullum ƙoƙarin da yake shine ka karantar da mutane ko ka yi wa mutane fatawa gwargwado da iya level ɗin karatu.
Wallahi da ka faɗa haka sai ka tuno mu akwai maganar da na so in faɗe ta ɗazu na manta, sai da kai maganar nan sai Allah ya dawo da maganar malamai masu tafsiri da ka ce an yi maka ofarin cewa za a ɗauki nauyin tafsirin ka a kuma je a haɗa a wurin malami ɗaya. Wallahi na so in faɗi maganar nan sai Allah ya mantar da ni ɗazu lokacin, ko shaidan ya mantar da ni. Wato babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, na daga cikin abin da ya ƙara ƙarfafa da'awarsa a lokacin, ai ba malamai ba ne.
Akwai.
Amma mafi yawa an tare a wurinsa ne.
Gaskiya ne.
Za ka ga duk ba wanda yake yin wannan, za a je a zauna a tare. Muna zuwa mu zo, ko da a lokacin ba mu da wayan da za a ce mu manya ne can, amma da hankalinmu da komai za mu zo mu saurara mu zauna. Ka fahimci wannan ko? Za ka zo ka buɗe ma tafsirin kana kallo ne baka ma san kila me ake faɗa ba a wasu wuraren, wasu abun kuma ɗan idon da kake da shi kana iya ji ka iya gane me ake faɗa. To lalle wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. So akan wannan janibi na abin da ya shafi wato malamanmu, dole sai mun kiyaye, ba dukkan ilimi ake faɗinsa ba, ba kuma dukkan magana ake faɗa ba a ko'ina kuma. In ka faɗi magana a cikin ɗakin ka, to wannan ɗakin ka ne, to ba irin ta ba kuma ba za ka iya faɗin ta ba ƙila a tsakar gidanka, ƙila ba za ka iya faɗin irin ta ba a waje ko a unguwarku ko a cikin jihar ku. To balantana kuma waɗanda mutane ke haɗuwa, Malam Abubakar, suna sauraron ka. Masallatan da ake tafsiri a cikin watan Ramadana, waɗanda ake ɗaukan nauyinsu har ake iya ji, waɗanda suka fi shahara, to mutane ne masu yawa, ana maganar dubanni ne suke zama fa suke sauraron wannan tafsirin. To kaga sai ka san yadda za ka yi magana.
Gaskiya ne.
Dan kakkai magana da za ta ja maka matsala. Wani mai hikima yana cewa yusabul mar'u min atharatin bi lisanihi wa laysa yusabu min atharatin rijli. Mutum yakan iya tuntuɓe a bashi lada, tuntuɓen kafa, amma kuma ya zamanto ba a bashi lada ba a tuntuɓen da ya da harshen shi. Za ka yi tuntuɓen magana ya ja maka matsala. Kwanan nan ya faru, Malam Abubakar, ka sani, ka gani abin da ke faruwa a social media. Malami ya faɗi maganar da ba ita ce yake so ya faɗa ba, ya suɓul da baka ne. Kalma ta fito a bakin shi kuma ta zamanto ta yamutsa hazo na social media.
Gaskiya ne.
Kuma waccan matsalar da muka ambata ta rashin uzuri da katsalandan a cikin ilimi ko gonar da ba tamu ba, aka dinga saka baki ana ta maganganu iri-iri. So ya zamanto kana kiyaye bakinka. Amma sai ya ce kuma fa atharatul rijli tubra ala mahlin. Kaga tuntuban kafa idan ka bi a hankali sai ya warke. Haka ne? Amma wa atharatuhu bil qawli tadhhabu bi ra'sihi. Idan ya kuskure da magana, wallahi za ta wuce da kansa. Sai ta ja masa abin da za a kashe shi. Malam Abubakar, akwai abubuwa na taɓa faɗa a wani majalisi namu da muke tare da ɗalibai, na ce musu akan irin wannan matsalar, na cewa ba komai ake magana ba. Na ce akwai abin da zan iya faɗa muku a nan, wallahi ba zan iya faɗin ta a wani wuri ba.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu malam na fahimci wannan, idan kana karatu kana bincike, to za ka ga cewa ba kowane ilimi tabbas ake faɗa ba. Akwai fatawa na malaman duniya da suka yi ittifaƙi a kanta suka faɗe ta. Wallahi idan ka ɗauko ta ka faɗe ta, ka ɗauko tashin hankali.
Gaskiya.
Kaga malamai fa sun faɗe ta, sun yarda da ita. Fatawa ce mai kyau, amma wallahi malam ka kuskura ka zo ka ba da wannan fatawar har aka ji ka, to ka ja ma kanka matsala. Idan baka yi sa'a ba a irin wannan ƙasar tamu da irin wannan halin da ake ciki, mafi ƙaranci a kafirta ka. Ƙwarai da gaske. Idan kuma an zafafa sai a iya kashe mutum. Amma kuma ilimi ne wanda ba a ba da fatawarsa sai in abin ya faru ne da wani matsalar, sai aka ɗauko ta aka kawo ta gabanka a matsayinka na alƙali ko malamin da zaka ba da wannan fatawar, sai kai musu hukunci da irin fatawar. Shi ma ba tare da ka fito fili ka ce kaza ba. Ma'ana ita kanta fatawar da hikima ake ba da ita, a aikace ake ganin ta, ba tare da an san da mai malam ya dogara ba. Kaga ashe ba kowane ilimi ba ne wannan, ilimi ne Malam Abubakar. Zaka zo kai magana ka tada hankalin mutane, ka tada ƙura. Malam Abubakar, Wannan kallon da kake mun yana nuna wai menene wannan fatawa? To malam, ba za a ji ta a baki na ba. Ba za a ji mutuwar sarki a baki na ba, amma akwai.
Malam, akwai wani abu guda biyu da yake lokaci kuma ya kamata ya shiga cikin wannan saƙon bidiyon da ka tura. Nukan faɗi wannan kusan shi ne karo na biyu da zan faɗa.
Na'am.
Ina yin shiri a wata rana Professor Mansur Sokoto sai bugo mun, ya mun kamar waya muka yi ko rubutu ya turo ko mun ko voice.
Na'am.
Sai ce da Allah Malam Abubakar ka riƙa sa ni a addu'arka ya tsare min harshe na gudun kada in faɗi in furta abin da zai zama matsala.
Allahu akbar, Allah.
Kada in furta abin da zai zama matsala.
Ka duba ka gani malam, ka duba ka gani. To ai shine malam.
To shi sauran malamai kuna addu'a lokacin da kafin ka zo ka hau ka zauna wurin wa'azi kana neman taimakon Allah?
To ai ban katse ka ba malam, ka san wannan malamin da yake magana mai hikima nan da ya ce kanka zai tafi, magana ka za ta tafi a kashe ka.
Yau. Eh.
Ai ya cike maganar sa ne sai ce lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in.
Eh. Eh.
Harshen ka kaka faɗi al'auran wani, kai giban wani ko ka ci namansa ko ka tsaya kana magana akan waɗansu mutane. Ya ce fa kulluka auratun walin nasi alsunu.
Mm.
Kai ɗinka gaba ɗayanka kai ma al'aura ne, ko mutane suna da harshen da za su yi magana kai ma akan ka. So kaga wannan in muka ɗauke shi a janibin giba ne da tsare harshe.
Mm.
To ai haka yake ko da a karantarwa ko da a fatawa.
Mm.
Malamai dole su tantance menene za su riƙa faɗa kuma ina ne ya kamata su faɗi maganar. Ka gani?
Mm. Mm.
Akwai maganar da zan iya fira da kai Malam Abubakar, ni da kai ne. Zan faɗe ta, za ka faɗe ta, amma akwai maganar da wallahi yadda aka kafa mana kyamarar nan ba za mu iya faɗin ta ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ko in koma fatawar shi abokina, akwai magana ko abin da za ka yi da matarka ba za ka yi da uwarka ba.
Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
To wacce kuma kowane ba haƙi ba ne?
Eh. Yawanci haƙƙi ne gaskiya.
Kaga shi ne maganar ai maganar kenan. Ire-iren su suna nan da yawa waɗanda za ka kalla sai an ɗauka an yi ƙiyasin kowanne a ajiye shi daidai inda yake.
Eh. Eh.
Eh, ba wai kawai duk abin da aka zo kawai a hukunci bai ɗaya ba.
Eh. Eh.
Annabi sallama sahabbai suna zuwa gaban shi da fatawa ɗaya iri ɗaya, amma fatawar ta bambanta.
Mm. Ta bambanta.
Wallahi ya ba wannan fatawarsa daban lura da yanayinsa, wannan ma fatawar shi daban lura da yanayinsa.
Mm.
To ka gani?
Mm.